Bugun zuciya. Babi na 20. Ma'u na kwance ɗakin Nafisa ta ji ihun Nafisan tana murnar ganin Shamsuddin. Tsaki ta ja sannan ta daɗe gyara kwanciyarta, don yau jinta take kamar wata mara lafiya, ga waya a hannunta amma ta kasa kiran Dini. Mommy ko tunda ta ga Shamsuddin ya shiga ranta, sai dai ta kula akwai ƙarancin tarbiyya a tare da shi. Dan tunda ya shigo babu wanda ya gaida, kujera ya samu ya ɗaura ƙafa kan ɗaya. Nafisa ko ƙur ta mai da ido, hakanan ta ji yana burge ta. Bayan sun hallara a kan teburin cin abinci suna tsaka da cin abinci, Dadi ya kalli Dini ya ce, "Shamsuddin, baka iya gaisuwa ba ne?" Ɗagowa ya kalli Dadi sannan ya maida kansa ƙasa ya ce, "Sannunku, ya gari, ya jin daɗi?" Murmushi Dadi ya yi tare da bin Dini da kallo, zuwa can ya ce, "Shamsuddin, haka ake gaisuwa? Kar na ƙara jin ka yi irin wannan gaisuwan, ba ta mutanen kirki ba ce, ka ji ko? Yana da kyau idan ka samu ɗan uwanka musulmi ka mai sallama sannan ka gaida shi, ina kwana, ina gajiya." Hankali Dini ya ce, "To." Dadi ya ci gaba da cewa, "Kuma irin wannan kayan da ke jikinka kar ka ƙara saka su. Gobe zan baka kuɗi ka shiga kasuwa ka samo kaya na mutunci, gashi Jamaluddin baya gari. Da kun je tare, amma ba komai, sai na haɗa ka da direba." Tsakan Nafisa ta yi ta ce, "Dadi, zan raka shi." Wani harara Dini ya waigo ya zabga mata, wadda sai da ya sa Nafisa ta dukar da kai. Shi ko Dadi faɗi yake, "Yauwa, ga ƙanwarka nan za ta raka ka." Bayan sun kammala ne Mummy ta sa Nafisa ta nuna wa Dini ɗakin da zai zauna, tana gaba Dini na bin ta a baya. Ko da suka shiga ɗakin, wucewa yayi tare da faɗin, "Fice ki ban guri, shegiya munafuka." Da mamaki ta kalle shi sannan ta juya ta fice guyanta babu ƙwari. Ita kuma duk abin da ake tana ji, jin muryan baƙon take kamar na Dini, don haka ta ji ta yi tunanin shi ya bijiro mata, kewan shi ya dame ta. Tashi ta yi ta zauna sannan ta ce a fili, "Allah, me yasa ka ɗaura min son abin da ba zan samu ba? Ina tsananin son Dini, ina son na yi rayuwa da shi na kuma ƙare da shi. Bana gajiya da kallonsa, bana gajiya da sauraron muryarsa." Hawaye ne sosai yake zubowa a idonta. Nafisa ce ta shigo da gudu ta faɗa kan gado tare da fashewa da kuka. Hannu Ma'u ta sa ta goge hawayen da ke fuskanta sannan ta juyo ta kalli Nafisa ta ce, "Nafisa, menene?" Kamar jira take ta juyo ta kalli Ma'u ta ce, "Anty Asma'u, kina ganin wancan baƙon da daga zuwan shi ya fara ɗura min zagi?" "Zagi kuma? Kika tsaya kina kallon shi? To ya zan yi? Babba ne fa." Taɓa baki Ma'u ta yi sannan ta ce, "Haka ne fa, babu inda zaki, ni ma da haka Yaya Jamal ya min idan ya je gidanmu, har bulala yake sawa ya dake ni." "Da gaske?" Nafisa ta tambaya. Kai Ma'u ta gyaɗa mata kawai, domin kiran sunan Jamal ya sa tunaninsa ya dawo mata. Har dare Ma'u ta kasa kiran Dini, ga waya a hannunta amma zuciyarta babu sukuni, tunanin Jamal kawai take, lalle mutum rahama ne, ashe ko gilmawan shi ma arziki ne. Haka ta kwana da tunanin mutum biyu a zuciyarta, Dini da Jamal. Washe gari ma kasa kiran Dinin ta yi, ta rasa menene dalili, gashi dai zuciyarta na masifar son jin muryarsa kuma tana son ta san wani hali yake ciki. Tana daga cikin ɗaki ta ji fitan Nafisa da baƙon su, don haka ta miƙe ta fito falo. Kallon ta Mummy ta yi sannan ta yi murmushi kaɗan ta ce, "Ai na ɗauka bacci kike, yanzu su Nafisa suka fita ɗakin ɗakin bi su ke ma kin ga gari." Yaƙe ta yi kaɗan sannan ta dukar da kanta ƙasa. Ganin haka ya sa Mummy ta sake cewa, "Ko Jamal ya ce kar ki je ko ina ne?" Kai ta girgiza tare da faɗin, "A'a." Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, zuwa can Mummy ta sake cewa, "Kun waya da Jamal kuwa?" "A'a," ta faɗa tare da ɗago kai ta kalli Mummy, tambayan ta take son yi ita ya kira ta ne amma ta kasa. Jugum suka yi kowanne da tunaninsa. Nafisa ce ta katse musu tunanin da shigowa cikin kuka. Jikin Momi ta faɗa tare da fasa wani sabon kuka. A ruɗe Momi ke tambayan ta lafiya, cikin kuka ta ce, "Yaya Shamsuddin ne ya ta zagi na a hanya, sannan ya ce direba ya tsaya ya sauke ni." Taɓa baki Momi ta sannan ta ce, "To yanzu ina Shamsuddin ɗin?" "Sauke ni suka yi suka wuce, da ƙafa na dawo, kuma sai da ya bari an yi nisa." Hararanta Momi ta yi tare da faɗi, "Maganin ki kenan, daga ganin mutum sai shige mai kike, yanzu ai kya kiyaye shi." Kwanan Dini 3 a gidan suka tafi Kano shi da Alhaji Bashir domin ɗauko Ummi. Bayan sun iso sun same ta jiki na daɗa rikicewa, ko hutawa ba su yi ba suka nufi asibiti da ita. Kwananta 3 ta samu sauƙi, don haka suka koma gida. Washe gari Alhaji Bashir ya ce ta haɗa kayanta don tafiya za su yi da ita, amma ta ce sam ba za ta ba. Dagewa ya ita ma ta dage, dole ya haƙura. Juyawa ya yi ya ce wa Dini, "Tashi mu tafi." Nan fa hankalin Alhaji Bashir ya ƙara tashi, domin cewa Dini ya yi.
Je ka kawai, ina gurin Ummi ta. Shiru Alhaji Bashir yayi, zuwa can Alhaji Bashir ya kalli Dini tare da faɗin, "Ba mu guri mu yi magana." Miƙewa yana waiwayen umminsa. Ya kwashe kusan minti 30 sannan ya ji Alhaji Bashir ya kira sa. "Yi alwala mu je masallaci," Alhaji Bashir ya faɗa tare da kwance agogon hannun shi. Ɓata rai Dini ya yi sannan ya ce, "Ni fa bana zuwa masallaci, a ɗaki nake yin kayana don 'yan unguwar nan gaba ɗayansu munafukai ne." Da ƙyar suka shawo kan shi ya yadda za shi masallaci. Bayan an idar ne ya ji an ce kowa ya zauna, akwai ɗaurin aure. Mamaki ne ya kama shi lokacin da ya ji ana ɗaura auren umminsa da Alhaji Bashir. Ji yayi kamar an cire masa wani gungumemen dutse a jikinsa. Suna komawa gidan Ummi suka hau shiri, duk da cewa Alhaji Bashir ya ce kar su ɗauki komai, amma Dini sai da ya kwashi wuƙaƙen shi tas. Cikin takaici tare da dana sani Alhaji Bashir ya kalli Dini sannan ya ce, "Me kuma za ka yi da wuƙaƙe haka? Ba fa na san wannan ɗabi'ar yanzu ba da ba ne." Ummi ce ta ce, "Auta, ka bar su a nan, kar ka tafi da shi." "A'a Ummi, akwai abin da zan yi da shi. Ummi, kin san zama bai ganni ba, ba zan bar wa Jamal Asma'u ba, dole zan neme sa duk inda yake ya bani kayata. Wallahi wallahi Ummi, matsayar ina numfashi ba zan bar wa Jamal Asma'u ba. Daga ranar da na samu nasara Asma'u ta dawo gare ni, zan aje makamina." Sakatoto Alhaji Bashir ya yi da baki yana kallon Dini, zuwa can ya ce, "Saratu, wace ce Asma'u?" A hankali Ummi ta warware masa komai. Shiru ya yi na wasu lokaci, zuwa can ya dafa Dini tare da faɗin, "Ka kwantar da hankalinka, in dai kuɗi na magani za ka auri Asma'u. Ka neme shi, ko nawa yake so zan bashi, buƙata ta kawai ya sake ta." Take wani daɗi ya ziyarci zuciyar Dini, bakin abbansa da yake gani ya goge tas. Ƙarfe 10:30 na dare suka isa Abuja, sai da suka sauke Dini a gidan Dadi sannan suka wuce gida. Tunda Dini ya dawo kullum sai ya fita neman Ma'u, ya yi dakon jiran kiranta har ya gaji. Damuwa ya fara shiga, Allah ya sa Asma'u lafiya take, don ya san inda lafiya take ba za ta bari har a kwashe kwanakin nan bata kira shi ba. Babu laifi yanzu Dini ya natsu, kullum da safe yake zuwa ya gaida Dadi da Momi. Nafisa ko bata gajiya da kallon Dini. A kullum tana cikin satan kallon shi, duk da cewa da ya kalle ta yake galla mata harara. Yau ma kamar kullum Dini ya zaune a falo shi da Dadi da Nafisa, babu abin da Dini ke yi banda tunanin Ma'u, yana takaicin wai kamar Asma'u a ce babu waya a hannunta. Tsaki ya ja kaɗan sannan ya ɗauke wayar shi. Lambar da Ma'u ta kira shi kwanaki ya gani, ji yayi kamar ya kira, sai kuma ya tuna ta ce mishi na ƙanwar Jamal ne, kar ya kira. Gani yayi ba zai iya haƙura ba, don wannan ce damar da ta rage mai. Danna lambar yayi tare da karawa a kunnensa. Daidai lokacin wayar Nafisa da ke gefe ta fara ƙara. Ɗaukan wayan tayi ta danna tare da faɗin, "Hello." Cikin sauri Dini ya kashe wayan tare da kallon Nafisa, ita ma sauke wayar tayi tare da jan tsaki. Ƙara duba lambar Dini yayi, tabbas ita ce, dan ya riga ma ya haddace lamba ɗin. Kira ya ƙara dannawa. Wayar Nafisa ta sake ƙara. Cikin mamaki Dini yake kallon Nafisa, yaya aka yi haka? Tunawa yayi da lokacin da Dadi ya ce gashi Jamaluddin baya nan, da kun je tare. Take wani gumi ya fara karyo mai. Miƙewa yayi tsaye cikin matsanancin tashin hankali, juyawa ya kalli Dadi ya ce, "Dadi, Jamaluddin yana da mata ne?" Cikin murmushi Dadi ya ce, "Kar dai ka ce min ba ku taɓa gaisawa da Asma'u ba." Wani irin mummunan faɗuwan gaba Dini yayi, take idon shi ya kaɗa yayi jawur. Wasu jijiyoyi ne suka taso mai kamar za su tsinke wa jikin shi. Na wani irin rawa Dadi ne ya kalle shi ya ce, "Ya dai?" Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya daki bango tare da faɗin, "Ina billahi lazim ba za ta saɓu ba." Daga Dadi har Nafisa miƙewa suka yi. Dadi ne ya ƙaraso ya dafa kafaɗan Dini tare da faɗin, "Menene ya faru?" "Babu komai," ya faɗa yana ƙoƙarin fita a falon. Ko da ya koma ɗakinsa bango ya sake duka, zuwa can ya share gumin da ya karyo mai sannan ya ce, "Wannan dama ce babba na samu. Da wannan damar zan yi amfani in nuna wa Jamal kuskurensa. Da wannan damar ne zan tura mai takaicin da sanda ma zai sake ta bai sani ba." Kwashewa yayi da dariya sai da yayi mai isarsa sannan ya sarara. Gurin mai gadi ya nufa domin yana son ya san unguwar da gidan Jamal yake. Mamaki yayi sosai da ya ji cewa wai Asma'u a nan cikin gidan take. Don haka ya yanke shawarar da zai kai mata ziyara. Ƙarfe 1:30 Nafisa da Asma'u ne a kwance a gadon ɗakin Nafisa, gaba ɗayansu bacci suke, duk sun bararraje. A hankali Dini ya turo ƙofar ya shiga, daga shi sai gajeren wando. Kallo ya bi gadon da shi, daga nan gefe ya hango Ma'u. Takawa ya kai saitinta sannan ya tsaya. Ƙura mata ido ya yi na wasu lokuta, a hankali ya ajiye zuciya sannan ya tsugunna gabansa. Gani yayi ta yi fari tare da ƙiba kaɗan. A hankali ya ce, "Allah ya sa ba shi ya fura ta ba."
Murmushi ya kaɗan da ya tuna yadda Ma'u take nuna mai ƙauna. A hankali ya sa bakin shi saitin fuskanta yana hura mata iska. Ƙara rumtse idonta ta yi, sannan ta daɗa gyara kwanciyarta. A hankali ya sa ‘'yan yatsan shi a wuyanta ya fara mata tafiyan tsutsa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai in ce da ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.